Da haɗurra na bara, aibobin barace-barace, da illolin barace-barace, da haɗarurrukan barace-barace, da kuma sharrin roƙo da aibobin roƙo. Roƙo aibi ne, bara aibi ne. Allah ya cece mu. Gashi mafi yawan masu baran mu ne. Kai ka ce ba wata ƙabila a ƙasar nan mai bara in ba mu ba. Kowa ya adana kayansa, amma mu bar namu a watse, sai bara suke yi. Kowa ya adana kayansa. Ibo ya adana nashi, Bayarbe ya adana nashi, amma kai Bahaushe ka bar naka. Allah ya sauwaƙe. Ku ji tsoron Allah, ya ku musulmi, ku dogara gare shi, ku sani fa shi ne mai azurtawa, kuma shi ma'abocin ƙarfi ne, ƙarfin kuma wadda ba mai iya rinjayansa. Allah ka agaza mana. Ku nisanci bara, domin bara yana kashe zuciya, yana matar da zuciya, ya kashe zuciya gaba ɗaya, zuciya ta mutu, ba ta iya hasala komai, balle ta amfani kanta, balle waninta. Bara yana gusar da mutunci, yana gabar da ƙasƙanci da wulakanci. Bara aibi ne a addini. Bara na haifar da wata al'umma mai rauni, ƙasƙantacciyar al'umma wacce ba ta iya tsayuwa a kan ƙafafuwanta, balle ta dogara da kanta har abada, har abada. Ku duba ya ku ‘yan uwa musulmi, mutum ne uba zai tashi a bara, yana baran nan har ƙarshen rayuwarsa bara. Idan ya mutu, ɗansa sai ya gaji baran daga gare shi, shi ma ya kama baran, ya ta bara, ya ta bara har mutuwa. Jikansa ya gaje shi, ya gaji baran a wurin baban da kakan, shi ma ya ta bara muddin rai. Subhanallah. Wannan al'umma ko wannan al'umma da ta zama haka ta mutu murus. To ya kai shugaban mabarata, ya kai sarkin mabarata, ga wasu tambayoyi nan zan maka, ina jiran ka amsa man. Shin ina tambayanka, me yasa Allah ya halicce ka? Don bara? To amsa man wannan amsar. Idan dan bara ne kawai Allah ya halicce ka, to baka fahimci abin da Allah ke nufi da halittanka ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tambaya ta biyu, shin kai sarkin mabarata, shin ko ka san ‘ya'yan nan naka da ka haifa, da kake ɗaukan su ‘yan jagora kuke yawon bara, suna da haƙƙoƙi a kanka? Ka san haka? Suna da haƙƙin ka koyar da su addini, suna da haƙƙin ka koyar da su karatu, suna da haƙƙin ka koyar da su tarbiyya. To ya za ka yi da wannan haƙƙin nasu gobe kiyama? Shin ka yarda wayannan ‘ya'ya naka su rayu a jahilci, suna jahilai? Jahilci a addini da jahilci a rayuwa, ba ilimin addini balle ilimin rayuwa. Ka yarda da wannan? Ashe wannan ba kisa ne kai musu ba, ka kashe ƙwaƙwalwansu, ka kashe bajinta da Allah ya musu, da baiwar da Allah ya musu, duk ka kashe su a bara. Ashe wannan ba tawaya ne a rayuwarsu ba? To yanzu ina tambayanka, menene aƙibarsu, menene ƙarshensu a rayuwar duniya da lahira? Allah ya cece mu. So da yawa wannan abin yakan kai fa akan yi fasadi a lalata da 'yan jagoran mai bara bai ma san an yi ba. Tunda masu baran nan kashi-kashi ne, akwai makafi, akwai kutare, akwai guragu, akwai masu shan inna da sauransu. 'Yan jagoran makaho, wata za a ganta kyakkyawa, sai a yi dabara in lalata ta zo, Allah ya tsare, kada Allah ya kawon. Amma so kam da yawa an yi, a yi lalata da ita, ta tsaunar da baban nata, ta je ta yi masa ƙarya, Ta je a gama lalata da ita, sannan ta ce, "To baba, zo mu je." Bai san abin da aka yi ba tunda baya gani. Ashe wannan ba illa ba? Ashe wannan ba aibi ba? Ashe wannan ba cuta ba? Ashe wannan ba kashe rayuwa ba? Ashe wannan ba lalacewa da kaskanci ba? To Allah ya cece mu, Allah ya tsamar da mu. Babu shakka bara aibi ne a addinin Musulunci. Ba ku gani ba, ya ku mutane, wasu mabaratan suna ta zagayawa, ba su masallaci ranar Juma'a suna bara.